I do solemnly declare that I shall diligently abide by the requirements and demands of Atiku 5-point agenda exemplified by the association by
An ƙaddamar da shugabannin ƙungiyar Atiku Five Point Agenda Awareness Forum na jihar Katsina a ranar 21 ga watan 11 na shekarar 2022. Aka ƙaddamar da shugabannin ƙungiyar na jihar Katsina a babban ɗakin taro na Hyatt Regency Suite da ke cikin birnin Katsina. Da yake gabatar da jawabinsa, Darakta Janar na yaƙin neman zaɓen ɗan takarar gwamnan jihar da shugaban ƙasa ƙarƙashin tutar jam'iyyar PDP, Dr. Mustapha Muhammad Inuwa, ya bayyana farin cikinsa ganin yadda magoya bayan jam'iyyar PDP suka taru a wajen taron. Ya ci gaba da cewa.
Kuma an shiga lungu da sako a yi aiki da 'yan takara, wato waɗanda suke a wuraren na sanata ne, na reps ne, na assembly ne, da kuma wakilan ɗan takarar gwamna na shugaban ƙasa a ko'ina, a tabbatar da an nemi alfarmar jama'a. Irin waɗannan abubuwa da aka zana, manufofin 'yan takara da manufofin jam'iyya, a sanar da jama'a. Ko da yake dai PDP ba ta da buƙatar talla, yanayi ya tallata PDP, halin da ake ciki ya tallata PDP. So amma a je neman alfarma, a je neman goyon baya, a je neman ruwan ƙuri'u, kuma da yardar Allah ana tare da nasara, don saboda al'ummar ƙasar nan sun ƙagara ma ranar zaɓe ta zo don su tabbatar da cewa PDP suke, PDP za su zaɓa. Abu na uku muhimmi wanda shi ne ƙarshe.
Daga ƙarshe ya yi kira ga 'ya'yan jam'iyyar cewa ranar da ɗan takarar shugaban ƙasa Atiku Abubakar zai zo Katsina, kar su jira sai an kawo mota ko napep, ko a ƙafa ne a taka a je. Shi ma da yake gabatar da nashi jawabin, shugaban ƙungiyar na ƙasa Honorable Aminu Ƙofar Dumi ya bayyana farin cikinsa ganin yadda al'ummar jihar Katsina suke tare da jam'iyyar PDP. Ya ci gaba da cewa.
Ina mai miƙa farin ciki na da godewa Allah da aka bani dama zan yi bayani kaɗan akan menene ake nufi ko meaning na Atiku 5 point agenda. Atiku 5 point agenda wata forum ce wanda aka buɗe ta a ƙarƙashin jagorancin Wazirin Adamawa Alhaji Atiku Abubakar, tare da amincewarsa da yardansa da neman a shiga lunguna da sakuna daga matakin jiha, local governments, wards, polling units, domin a je a nemi ƙuri'a wa jam'iyyar PDP, ba wa only Atiku Abubakar. Wannan shi ne ɗaya daga cikin manufofin Atiku 5 point agenda. Atiku 5 point agenda wasu kalamai ne na baya, ko in ce wanda shugaban ƙasa, a ma'ana su ne ƙudurorinsa guda biyar, wanda gwamnatin da take ci a yanzu ta kasa tafiya da irin wannan manufofi, wanda a tunaninmu kuma shine mafita wa al'ummar Najeriya. Atiku 5 point agenda muna da manufa na farko, unity, bi ma'ana haɗin kai a tunanina a ƙasarmu Najeriya.
Tun da farko da take gabatar da jawabin maraba, shugabar ƙungiyar ta jihar Katsina Hajiya Binta Aliyu Shafshaf ta ce.
Taro na rantsuwa na State Exco na Atiku 5 Agenda, muna yi musu godiya sosai ƙwarai. Kuma ina so in tabbatar wa da ɗan takarar gwamna na wannan jiha cewa Atiku 5 Agenda sun shirya tsaf wajen ƙoƙarin insha Allahu su tattara masa ƙuri'a in Allah ya yarda kafin ƙarfe 10 na safe ya ci zaɓe. Sannan kuma ina fata al'ummar jihar Katsina gaba ɗaya za su Da goyon baya a jam'iyyar nan tamu ta PDP, wato tun daga matakin shugaban ƙasa zuwa gwamnoni, 'yan majalisun jiha da na tarayya da na ƙananan hukumomi, a zaɓi PDP tun daga sama har ƙasa. Ubangiji Allah ya ba mu nasara. Kuma na ji daɗi ƙwarai da ganin yadda mata suka ba da goyon baya sosai, saboda kun san mata akwai su da alƙawari. Matasan ma ku yi haƙuri har da ku. Idan mata suka ce za su yi, suna jajircewa. Kuma wannan karan mata sun fito tsaf, saboda wannan gwamnatin ta ishi mutane, kowa jikinsa ya gaya masa. Insha Allah za a kawo canji. Dukkanin fitintunu da rigingimu da yake faruwa a tsakanin mata da mazaje za a daina faɗa, domin idan Alhaji Atiku Abubakar ya samu wannan kujera ta shugabancin ƙasar Najeriya, in Allah ya yarda komai ya zo.
Da ƙarshe ta yi kira ga al'ummar jihar Katsina gaba ɗaya da su ba da goyon baya domin ganin jam'iyyar PDP ta cimma nasara na zaɓen da ke tafe. Taron ya samu halartar Honorable Abba Yusuf Mai Makera Motel, Honorable Muawiya Katsina, Sanatan Shiyar Daura, Sanata Ahmad Babba Kaita wanda ya samu wakilcin Kabir Babba Kaita, shugaban ƙungiyar na ƙasa da yankin Arewa maso yamma na Najeriya, 'ya'yan jam'iyyar da sauran mambobin ƙungiyar na ƙasa. Ƙarshen rahoton kenan, Awal Ahmad Shago, Mobile Media Crew.